Harkar cike gurabe na dukkan makarantu da suke faɗin sannan. Duk Najeriya a gaya min jiha ɗaya da ta kai mutum 100 100 dallantar ƙasar waje, a gaya mana. Wannan ba hanya ce ta taimakon matasa ba? Duk Najeriya gaya min gwamnatin da take ɗauka duk wata ta ba matasa 5,200 gudunmawa na su riƙe sana'a ban da Kano. To mun san matasan Kano, 'yan asalin Kano wanda aka tarbiyyantar, ba za su zo su yi wannan ta'asan da aka yi ba. Kuma muna Allah wadai da waɗanda suka shirya wannan ta'asa. Kuma muna tabbatarwa al'umma za mu ci gaba da kare dukiyoyinsu da rayukansu. Ba za mu ji tsoro ba, yan ba zaɓe mu don mu ji tsoro ba. An zaɓe mu don mu yi wa al'umma aiki, kuma aikin muke musu ba dare ba rana. Rabon da shiga gidana ƙarfe 3 har na manta na asuba. Amma jin daɗi na shine al'ummar jihar Kano suna can suna bacci, mu muna nan muna yi musu aiki. Ai dama haka yasa suka zaɓe. Ba ma cikin wanda za su je su bacci, su shiga jiniya suna zagaye gari suna kumburi, ba ma cikin waɗannan. So da haka al'ummar jihar Kano su ci gaba da ba mu haɗin kai. Yadda yake za mu mai da Kano, mu dawo da martabarta, mu mai da ita a bar alfaharinmu. Matasa su zo mu rungumi juna, mu koya musu wannan sana'o'i. Kamar yadda na ce, manyan makarantun koyon sana'o'i 26 duk yanzu mun tada su. In Allah da nan da 'yan sati kaɗan za mu dinga ɗiban matasa da ƙananan hukumomi 44 da mazaɓu 484 za mu dinga ɗiba, muna kai su, muna horar da su, muna koya musu sana'o'i, su fito mu ba su jari, su je su riƙe kansu. Ina so na yi amfani da wannan dama na jajantawa musamman ita babbar alƙaliya ta jihar Kano, Justice Dije Aboki, da dukkan manyan alƙalai na wannan High Court ta Kano da dukkan mukarrabansu masu aiki. Wannan motoci da kuka gani duk an ƙone su, babu gaira babu dalili. Alƙali ya zo nan saboda yana ganin nan ne kat, ya aje motarsa ko ya aje motocinsa haka kawai babu gaira ba dalili, a zo duk a ƙone su. Ga motoci na a bayanmu na shari'a ne wanda aka ajiye ba a gama shari'o'in ba, sun zo sun kasa sace su, sun ƙone su. Menene ribar su? Ga masallaci nan, shelf ɗin da yake da alƙur'anai a ciki sun kwashe, kuma alƙur'ani sai ya ci su.
In Allah ya
Duk wanda ya shiga masallaci ya yi irin wannan ta'asa, wallahi lokaci ne ya jira, lokaci ne. Duk offices nan duk mun zagaya, duk sun lalata su, abinda ba za su iya ɗauka ba. Ga files nan, ga justices guda biyu nan, na Justice Faruk. Ofisoshin alƙalai mun shiga dukka an sace kayayyaki. Files ma, wai an ɗau fayil an tafi da shi. Ko gidan wa za ka kai fayil? Kai babu bokon babu arabiyan. To ko me za ka yi da fayil? To da haka wannan mun san abu ne shiryayye. Duk inda aka ƙone dama an shirya za a zo a ƙone. To gwamnati ba za ta lamunci irin wannan ba. An sha mu sau ɗaya, Allah ya mun warke.
Saka da alheri.
Za mu ɗau duk matakan da za mu ɗauka domin kare martaba da rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Kano. Muna fata al'umma za su kwantar da hankalinsu, su ci gaba da yin abubuwa da suke yi na yau da kullum. Dokar hana fita da zirga-zirga kuna gani mun sa, mun canja, mun gyara, mun sa, mun yi. Yau cikin ikon Allah da mu da dukkan shugabannin jami'o'in tsaro a wannan jiha mun ga cewa lokaci yayi da za mu janye wannan doka domin al'umma su ci gaba da rayuwa. Saboda haka daga yau mun janye doka, kowa ya je ya ci gaba da harkokinsa. Muna addu'a ga Allah subhanahu wataala Duk wanda baya son jihar Kano, Allah ka kawo mana da shi.
Na kashe makiyanka. Amin. With immediate effect.
Duk wanda yake son ya ƙara kawo fitina a jihar Kano, Allah ka yi mana magani.
Saboda annabi rahama.
Allah ka dawo mana da zama lafiya da kwanciyar arziki.
Saboda manzon Allah.
Allah ka ƙara inganta tattalin arzikin jiharmu da kuma ƙasarmu baki ɗaya.
Amin.
Mu da kuka ɗora wa nauyi, ku ci gaba da yi mana addu'a. Allah ya sa mu ci gaba da yin abin da ya kamata mu daidai.
Wallahi muna yi.
Kurakurai da muke yi, Allah ya sa mu canja su. Allah ya ba mu ikon sanin cewa mun yi kurakurai.
Amin. Hai malala.
Mu gyara. Allah ya ƙara haɗa kawunan mu.
Amin.
Kuma ina so na ci saboda wannan abubuwan da suka faru. Kamar yadda na ce, gwamnati ba za ta bar abubuwan su tafi haka ba. Tuni mun sa kwamiti, kwamishin na bincike.